Junna jununu zu'ama'i Quraishin hina aiqanu anna Muhammadan ghadara Makkata. Wato hauka na shugabannin Qurayshawa ya tashi lokacin da suka tabbatar lalle fa manzon Allah ya ban Maka. Wajannadu kulla man ladaihim min qufatil athari litahdid tariqi alladhi salakahu wa madaw ma'ahum yabhasuna anhu. Daga nan suka haɗa runduna ta mutanen da suka iya bincike da iya bin sawu domin su je su ga ina manzon Allah ya bi. Faqala lahum qufatul athari, wasu daga cikin masu bin sawu, domin a da akwai mutanen da su gwanaye ne wajen iya bin sawun mutum. Idan aka ce ko ɓarawo an yi sata, to sun san yadda za su bi sawun ɓarawon nan su gano shi duk inda yake. Da yawa kuma in suka ce ya bi guri kaza, sai ka samu haka ne, saboda suna da wani irin abu kamar asiri ko wankin ido. Ko da an yi iska sawu ya ɓace, to su suna da hanyoyin da suke bi su gane cewa ga inda ya bi har aje a tadda shi. To sai suka tabbatar cewa lallai, wato lallai Annabi sallama bayan sun yi nisa a tafiya tare da Qurayshawa da manya-manyan su, lallai Annabi bai wuce nan wajen ba. Wallahi ma jawaza sahibukum hazal ghar. Suka zo daidai wannan kogo, suka ce lallai wannan da kuke nema bai wuce wannan gurin ba. Walam yakun haula'i mukhdi'ina fi ma qaluhu li Quraish. Sannan wa'annan mutane ƙwararru wajen bin sawu ba su taɓa yin kuskure a cikin abin da suke faɗa akan Qurayshawa, abin da suka faɗa a Qurayshawa ba. Saboda haka faqad kana Muhammadun wa sahibuhu fi dakhilil gari, kuma ya kasance manzon Allah sallama da abokinsa Sayyidina Abubakar suna cikin wannan kogo. Wa kanat Quraishun taqifu fawqa ra'asayhima hatta anna as-Siddiq ra'a aqdamal qaumi tataharraku fawqa al-ghari fadam'at aynahu. Aka ce Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, yana ganin wayannan mutane da suka taho neman manzon Allah, gashi nan yana kallon kafafuwansu domin sun zo gab da su, suna bakin kogon. Da haka Sayyidina Abubakar yana ganin haka kawai sai idan shi fara zubar da hawaye. Fa nazara ilaihi rasul, sai manzo Allah sallama ya kalle shi nazarata hubbin wa rifqin wa itabin, kallo na soyayya, kallo na tausayawa, kallo na kulawa. Faha masa Siddiqu qa'ilan, sai na Abubakar Siddiqu sai ya magana a hankali, sai ya ce: "Wallahi ma ala nafsi, ma ala nafsi abki." Ya ce: "Wallahi ba ina kuka ne saboda kaina ba, walakin makhafata an ara fika makruhan ya Rasulallah. Abinda yake sa ni kuka, ba na son in ga wani abu mara kyau ya same ka ya manzon Allah." Faqala lahu rasulul karim mudma'inna, manzo Allah sallama sai ya faɗa mishi a nitse, domin shi manzo Allah bai taɓa jin tsoron kowa ba. Annabi bai taɓa firgita ba, bai taɓa jin tsoro ba. Allah bai halarci zuciyar manzon Allah ta ji tsoro ba. Da haka a nitsa annabi yake. Sai ya ce mishi: "La tahzan ya Ababakar, fa inna Allah ma'ana." Kada kai bakin ciki, lalle Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinata ala qalbi Siddiq, saka sai Allah ya saukar da nutsuwa akan zuciyar Sayyidina Abubakar Siddiq. Waraha yanzuru ila aqdamil qaumi, ya ci gaba yana duba zuwa kafafuwan wa'annan mutane. Sun maƙala: "Ya Rasulullah," sai ya ce, "Ya manzon Allah, law anna ahadahum nazara ila mawdi'i qadamaihi la ra'ana." Da ce ɗayan su zai duba zuwa inda sawunsa yake takawa, da ya gamu. Faqala lahu rasul, sai manzo Allah ya ce masa: "Ma zannuka ya Ababakar bi isnaini Allahu salisuhuma?" Me kake zato da mutum biyan da Allah shine na ukun su? Ba abin da zai same su, Allah zai tsare su. Wa huna sami'a fatan min Quraishin yaqulu lil qawm. Daga nan sai suka ji wani saurayi daga Qurayshawa yana cewa: "Halummu ila al-ghari nanzur fihi." Ku zo mu shiga cikin kogon mu duba mu ga abin da yake cikin sa. Faqala lahu Umayyah bin Khalaf, Umayyah bin Khalaf ya faɗa sakiran, yana mai kamar cikin izgili, yace: "Alam tara ila hazal ankabut allazi ashasha ala babihi?" Shin baka ga wannan gizo-gizo yayi yana a ƙofar abin ba? Saboda me? Karama irin ta manzo Allah da mu'jiza irin tasa. Saboda haka sai ya zama wato gizo-gizo Ya zo ya yi irin wannan yanar. Za ku duk inda ka ga yana, ka san an daɗe ba a shiga ba, domin da an shiga wannan yanar za ta kauce. An gane? Sai yake cewa wallahi innahu aqdamu min miladi Muhammadin. Ai wannan yanar da kake gani, daɗe wata tana nan, ina jin tun kafin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ghaira anna Aba Jahalin qala wallata wal Uzza. Sai dai Abu Jahal, babban fir'aunin zamanin Annabi, sai ya ce na rantse da Lata da Uzza, inni la ahsabahu qariban minna yasma'u ma naqulu wa yara ma nasna'u. Lalle ni ina jifa a jikina, ina zaton yana nan kusa da mu, kai yana ma ganin mu, yana jin mu. Allahu akbar. Walakin sihirahu rana ala absarina. Yace sai dai sihirinsa, yana nufin sihirin manzon Allah, wai tsafi manzon Allah yake yi, ya rufe idan mu, ba zai magani ba za mu gan shi ba. Bai da anna quraishan lam tamyadaha min amril usuri ala Muhammadin wa lam yansani azmuha an malahaqatihi. Sai dai cewa lallai su Qurayshawa ba su zare hannunsu akan lamarin masu bincike su gano manzon Allah ba, kuma sun ci gaba da bibiyar duk inda za a gano manzon Allah, ba su koma domin su kyare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ala fil qaba'il muntashirati ala ul dariqi baina Makkata wal Madina. Sai suka ringa yada maganganu a cikin kabilu daban-daban, suka sa aka yi kuwa duk garuruwan da suke tsakanin Makka da Madina suka yi kuwa. Me suka faɗa? Anna man ya'tiya habi Muhammadin hayyan aw mayitan falahu mi'atu min kara'imil ibli. Duk wanda ya zo da manzon Allah, dead or alive, ko a raye ko a mace, to za su bashi manya-manyan raƙuma guda 100. Kamar yanzu ne fa a ce a ɗauko manya-manyan motoci, su ne abin hawa masu tsada na wannan lokacin, a ce za a baka guda 100. Haka ai dole hankali ya tashi. To lokacin da suka faɗi wannan yekuwa cewa duk wanda ya zo da manzon Allah ga abin da za a bashi, kana Suraqatu bin Malik al-Mudlaji fi nadiyyin min andiyati qaumihi. Suraqatu yana cikin mutanensa, yana cikin kabilinsa, wato fi Fudaidin qariba min Makata, a wani gari wanda ke kusa da Makka. Fa idza bi rasulin min rusul Quraishin yadkhulu alaihim wa yazi'u fihim naba'al ja'izati. Sai ga wani mutum daga cikin manzannin Qurayshawa ya zo gurin su, yana ba su labarin kyautar da Qurayshawa suka sa ga duk wanda ya kamo manzon Allah ko ya kashe shi ya kawo gawarsa.